من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan gari namu na Gombe, garin bayan Allah, masoya annabi, masoya waliyai, masoya 'ya'yan manzan Allah tsarkaka. Da farko ina miƙa muku gaisuwa da taya murna na wannan rana mai albarka, ranar da aka share wa manzon Allah hawaye da ganin jikansa na fari, Imam Hassan al-Mujtaba, ranar 15 ga watan Ramadana. A wannan rana ne Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da kunyatar Quraisha wanda suka yi wa manzon Allah gori. Asif bin Wa'il shine wanda ya zo yana maganganun banza wa manzon Allah lokacin da ake magana akan cewa ga fa magana kafin Amr bin al-As ya musulunta, yaje yana gaya wa mahaifinsa cewa to ga fa wasu abubuwa, ayoyi sun zo sun taɓa ku. Sai ce da anta hadha al-abtar idza mata sawfa la yakunu lahu aqal. Sai ka rabu da wannan aftarin, yana mutuwa baya da magada. Saboda su a wajensu Larabawa suna cewa banuna banu abana'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalul aba'idi. Ƴaƴayenmu su ne ƴaƴayen ƴaƴayenmu maza, wato ƴaƴanmu maza su ne ƴaƴa, amma dan mun haifi ƴa mace to daga ita har abin da ta haifa ƴaƴan wasu mazajen nesa ne. Shi kuma manzon Allah ya haifi ƴaƴa maza, ya haifi Tayyib, ya haifi Tahir, dukkan su Allah ya ɗauke su tun suna ƙanana, baya da ɗa namiji. Sai suka fara mai gori cewa lallai abtari ne. Ne ma'anan abtar? Mai yankakken baya, wanda ba zai zama yana da magada ba. Allah subhanahu wata'ala ya aiko da sura su kutum don ya share wa manzon Allah hawaye. Inna a'tainaka al-kautsar, mun baka al-kautsar ala wazn faw'al, ay al-khairul kathir, wani alheri mai yawa. Menene wannan alheri mai yawa? Shine fassara ta da Fatima ta Zahra, wanda ita ɗaya tilo za ta haifa maka zira'ar da za ta gama duniya. Ƙabilu daban-daban na duniya zai zama akwai jininka a ciki. Fasalli li rabbik, kai sallah wa Ubangijinka salati shukur, ka gode wa Allah. Wannan har ai ta walima ana soke dabbobi. Inna shani aka maƙiyinka huwal abtar, sai zai zama mai yankakken baya. Allah subhanahu wata'ala ya mai da martani wa wa'annan maƙiya Allah da maƙiya manzon Allah na Quraishu da suke ganin cewa manzon Allah zai tafi ne bayan tafiyarsa kuma a bisa al'ada wanda ya fi kowa kishin sako, musamman sako bako, ba kaman wanda ya fito daga tsatson wanda ya zo da saƙon. Annabawa da yawa za ka samu Allah subhanahu wata'ala ya albarkace su da ƴaƴaye manzanni. Annabi Ibrahim ga ƴaƴayensa nan waɗanda suke ɗauke da saƙon nan, sai zama da manzan Allah shi ke ɗauke da saƙon ƙarshe. Damuwar manzan Allah akan a ce bai da zira'a shi ne wato saƙonsa zai ɓace. Allah subhanahu wata'ala ya azurta manzan Allah da Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, wanda wannan jigo falsafa da hikimar ya zama manzan Allah kai tsaye ba a sa shi ya zama Ya gadar da ɗa ba, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ya ban kansa sani. Amma wasu malamai suna bahasi akan cewa Allah yana so ya tabbatar wa mutane dai manzon nan shine na ƙarshe. Aka hana sauran mataye haihuwa bayan manzon Allah, dan akwai matar da wallahi da a ce ta haihu da manzon Allah kuma ta haifi ɗa namiji a gidan manzon Allah matansa, wallahi sai Qurayshawa sun ce wannan ɗan ya gaji annabta. Ba za su yarda ba, kowa ya san wace ce. Ba sai na faɗa ba, in dai kana da ƙwaƙwalwa ka san tarihi, ka san goyon bayan da take da shi a wajen Qurayshawa. A ce ta haifi ɗa namiji, kai ka san ba za su yarda da rufe annabci bayan annabi, shi za a naɗa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya rufe wannan, sai aka ɗauke tsatsan. Rannan mun zo da littafi a nan muka karanta mu sawa'iqul muhrika tarraddi ala ahli al-bid'i wa zandiqa na Ibn Hajar al-Haythami, ga abin da yake cewa ruwaya da take nuna tsatsan manzon Allah gaba ɗaya zai zama ne ta tsatsan Imam Ali. Wannan abin Allah ne ya tanaje shi, kuma ba ma shi kaɗai ba. Za ka samu cewa a nan Shehu Ahmadu Tijjani a cikin wannan littafin da ke hannu na Al-Irshadatin Rabbaniya bil Futuhatil Ilahiyya li Sayyidi Abul Abbas Ahmad At-Tijani ala matn al-Hamdiyya li Abi Abdullah al-Busiri, a shafi na 121 a wannan littafin da ke hannuna, a irin bugun da ya zuwa yanzu dai yana nan a ‘yan dai ba kwanakin nan ya ƙare ba, idan ka je kasuwa za ka same shi a kasuwan Kurmi. Lokacin da yake sharhin wayannan baitocin da na sha kawo su, wayanda ke nuna matsayin manzon Allah da kuma irin baiwar da Allah ya masa ta hanyar ‘ya'yayensa, yake cewa wa bi raihanatayn tibuhuma minka allazi awda'atuhuma az-zahra'u. Shehu Ahmad Tijjani yake sharhin wa'annan baitocin, yake cewa sun maƙala, sannan malam ya ce wa zaharat karamatun bi wujudin raihanatayn, wasu karamomi sun bayyana ta hanyar samun furanni guda biyu masu ƙanshi, wa humal Hassan wal Husayn. Wayannan furannin guda biyu su ne Hassan da Husayn radiyallahu anhuma, Allah ya ji da su. Yushiru, ya ce wannan ishara ce malam yake ila qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa ga faɗin manzon Allah, huma raihanataya min ad-dunya, Hassan da Husaini su ne furanni na daga duniya. War raihan ma'lum, abin da ake cewa raihan wani abu ne sananne. Wa hiya al-azharu allati laha rawa'ihu zakiyya, su ne furanni wayanda ke da ƙanshi mai daɗi a tsariya. Qala, ya ce malam ya ce tibuhuma minka, ai ƙanshin su daga gare ka ne. Yani hadhihi ar-ra'iha al-atariya, abin da yake nufi wannan ƙanshin mai daɗi, allati tushammu minhuma, wanda da Hassan da Husaini sun wuce sai a ji suna ƙanshi. To daga ina suka samu wannan ƙanshin ba tare da sun shafa turare ba? Innama hiya minka bizzat, asalinta daga gare ka ne ya Rasulullah. La bi shugli, ba wani abu aka sa suka samu wannan ƙanshin saboda shi ba. Yace yushiru bi hadha, wannan maganar malam fa yana ishara ne zuwa ga wata babban magana, ila qaulihi sallallahu alaihi wa alihi, zuwa ga faɗin manzon Allah ne tsira da amincin Allah, kuntu wa Aliyu, na kasance ni da Ali, nuraini, haske biyu, baina yadayi Allah ta'ala, a gaba ga Allah ta'ala. Summa auda'na fi sulbi Adam, wannan hasken namu da Allah ta'ala ya fara halitta, ya halicci komai da shi, sannan sai ya sanya mu a tsatsan annabi Adam.
Yace baina yaday Allah, Allah ta'ala suna gaba ga Allah, suna ta bauta wannan hasken kafin Allah ya halicci komai. Summa auda'ana, bayan an halicci komai da wannan hasken, sai Allah ya sanya mu fi sulbi Adam, a tsatsan annabi Adam. Falam yazal yanquluna, bai gushe ba Allah ta'ala yana cira ta mu min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib, daga tsatso zuwa tsatso har ya zuwa tsatsan Abdul Muttalib. Fa kharajtu, manzo Allah yake sai na fito fi Abdullah, a tsatsan Abdullahi, wa kharaja, sai Ali ya fito fi Abi Talib, a tsatsan Abu Talib. Summa ijtama'a nuruna, sai hasken mu ya ƙara haɗewa fil Hasan wal Husayn.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
A cikin Hassan dawa da Husaini. Fahuma, ya ce to Hassan da Husainin nan guda biyu nurani min nuri rabbil alamin, haske biyu ne daga hasken ubangijin talikai. Liza, ya ce saboda haka ne ma iktasaba min hutibu zati, suka sami ƙanshi na zati daga wajen manzon Allah. Ya zama na kawai da an ji yadda annabi yake ƙanshi ba tare da sai ya sa turare ba, haka Hassan da Husaini suke ƙanshi. Sun samu ƙanshin ne daga manzon Allah. Bi ma'ana, da ma'ana annahuma, Hassan da Husaini nan su biyu, juz'ani min zatihi, bangarori biyu ne na zatin manzon Allah. Laysa ka gairihima min bani Hashim, ba kamar wasu daga dangin manzan Allah ba ne. Dan da an yi magana sai ka ji an ce ahlul baiti, ali Aqilu, ali Jafaru, ali Aliyu, ali ali ali. Wai dole dai annabi bai isa ba, dole dai wancan kiyayyar ta wayanda suka ce mai abdar, wayanda suka ɗauko wannan aƙidar, dole annabi bai da khususiyya, shi bai isa ba. Ya zama duk yadda kusa take wata kusan tafi wata. A ce ga ɗan wanka, ga ɗan ƙaninka, ga ɗan waye, duka ‘'ya'yanka ne, amma ɗan da ka haifa a cikinka da wa'ancan yaran da ɗan da ka haifa a cikinka duk kusancin su ɗaya da kai ba zai taɓa yiwa ba. Amma manzon Allah shi ake wannan. Ali Aqilu, Ali Jafaru, Ali Aliyu, Ali waye, wai su ne Ahlul Bait. Manzon Allah ya riga ya fassara, bari ka ji abin da Shehu Tijjani zai fassara maka su waye Ahlul Bait. Wanda ita ce aqida sahihiya na dukkan malaman Ahlus sunna na gaskiya. Yace a nan gurin laysa ka gairihima min bani Hashim, laysa ka gairihima, ba kaman wani su ba ne na Banu Hashim, wala min Quraish, ko wani su daga Quraishawa ba. Hatta hukiya an Malik radiyallahu anhu, ya ce har ma sai da aka hakaito daga Imamu Maliki, Allah ya yarda da shi, qala Imam Malik yake cewa amma ana, ka gani kam, fala ufaddilu ahadan ala jiz'atihi, wallahi ni kam bazan yadda in fifita wani a tsokar manzon Allah ba.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yushiru, ya ce to nan gurin ishara Imamu Maliki yake ila majtama'at alaihi al-umma, akan abin da al'umma suka tarayya akai, min tafdil Abi Bakr ala Fatima, na fifita sayyidina Abubakar akan Fatima radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita. Akhbara an nafsihi, sai Imam Maliki ya ba da labarin kansa annahu la yaqulu bi zalik, shi da bai yarda da wannan ba, shi ba kidarsa bace wannan fifi ta sayyidina Abubakar akan wa, akan sayyida Fatima. Imam Maliki ya ce ba aqidarsa ba ne, bai yarda da wannan ba. Wa sakata, sai shu, saboda ci gaba da faɗin fiye da haka nan fa akwai hatsari, dole kare wuyansa.
Da mutuncinsa. Wasu ce ‘yan shi a kaɗai ke taƙiya. Wannan maganan me yasa Imam Maliki bai rubuta ta Muwaɗɗa ba, an ba taƙiya ba ce? Ya aka Shehu Ahmad Tijani ya samo ta? Kadiran an kadirin, suna da silsila na malamai. Malamin da ya sha ilimi daga wajen shi, shi ma ya sha daga malaminsa, malaminsa daga malaminsa, har ya zuwa Imamu Maliki. Wancan malamin silsilar da ya karantar shi ya nakalto, ya gaya wa almajirin shi direct, almajirin ya gaya wa ɗaliban direct ga ra'ayin malam wancan, amma kafa ku rubuta har zuwa Shehu Ahmad Tijani. Saboda haka Shehu Tijani ya fito mana da wannan bayanin, ya ce lallai an hakaito daga Imam Maliki, ya ce ni dai kam ba zan fifita wani ba. Sun makala, sai Shehu ya ci gaba da sharhin baiti, wa zaharat karamatun tuk, ya ce to karamomin ka fa sun bayyana, bima azharta fil Hasan wal Husayn, da abin da ka bayyanar a Hasan da Husaini. Wa huma al muradan bir raihanatayn, su ake nufi da wa'annan farannin guda biyu, allazaina auda'atuhum az-zahra'u, wanda Fatimatu Zahra ta ajiye su ta haifo su. Fa innahuma, saboda Hasan da Husaini, kharaja min batniha radiyallahu anha wa anhuma, sun fito ne daga cikinta, Allah ya da ita, Allah ya da su. Wa zahara takhsisuhu laha, ya ce kuma ya bayyana yanda annabi ya keɓe ta sallallahu alaihi wa ali hina anzalallahu alaihi, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa. Kada wani ya manta ba, littafin nan da muke karantawa na Shehu Ahmad Tijjani ne. Gashi nan, ina fata mai kyamara ya ɗauko, saboda malamai ma na san mafi yawa suna da shi, musamman in Tijjaniya, za su iya dubawa su tuno da wannan maganan na wannan babban shehi. Yake cewa ya tabbata manzon Allah ya keɓe Fatima hina anzalallahu alai, lokacin da Allah ta'ala ya saukar wa manzon Allah, innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera. Allah yana nufi ne ya tafiyar da dauda daga barinku, ya ku ‘yan babban gida, ya tsarkake ku tsarkakewa. Wai manzo Allah bai san larabci ba, shi bai isa ya fassara alqur'ani ba. Sai ka ji wani markunya nan da can na cewa ai jerin aya ga abin da take nufi, annabi ya fassara, suka ce abu sai da fassara annabi da su yadda ba. Annabi bai da haƙƙin shi ya fassara wannan ayan. Ba tana magana da Ahlul Bait lughatan ba ne, tana magana kan Ahlul Bait istilahan. Saboda Ahlul Bait lughatan lalle da gaske ana nufin matan mutum suna ciki da ƴaƴayen, amma manzon Allah shi ya ce a'a, da ya sama wannan ayar suna daban. Kamar yadda sallah, as-sala lughatan bi ma'ana addu'a. In kana son ka ce sallah a yaren larabci sunanta ne addu'a. Amma istilahi fa, in ka zo kai addu'a sai a ce maka kai sallah. Wayannan ruku'un da sujjada da sauran su ne sallah. So manzo Allah baya da ake fasara, ya ce to lokacin da wannan ayat ta sauka, jama'a Fatimata, ya ce lokacin da Allah ya saukar da wannan, fahunaka sallallahu alaihi wa ali jama'a Fatimata wa Aliyan wal Hasan wal Husayn wa huwa ma'ahum. Nan take manzon Allah ya tattaro Fatima da Ali da Hassan da Husaini, shi kuma yana tare da su sallallahu alaihi wa ali. Washtamalat alaihim kisa'an wahid wa huwa ma'ahum, ya ce lulluɓe su da mayafi ɗaya, shi kuma manzon yana tare da su. Allahu akbar. Yace wa huwa ma'ahum, yana tare da su sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil kisa, a cikin wannan mayafin. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi hina izin, to a lokacin da ya tabbatar da dukansu suna ciki, a lokacin da ya ce Allahumma ya Allah, haula'i ahli baiti, waɗannan kam Ha'ula'i, wannan shi ake ce mishi al-ismul ishara. Me ma'anar ismul ishara? Lokacin da shi kuma ismul ishara yufidu takhsis. Lokacin da kai ishara ka ce waɗannan kam da Hausa, kana nufin banda wa'ancan, banda wa'ancan, banda wa'ancan. Lokacin da ka ce waɗannan kam, sai ce Allahumma ya Allah, ha'ula'i waɗannan kam ahlu baiti, su ne iyalan gidana, fatahhirhum tathira, Allah ka tsarkake su tsarkakewa. Fa khassahum bidhalik, manzo Allah ya keɓe su da wannan, duna ahlil bait kullihim, ba dukkan iyalan sai tattara ba, wa'annan kaɗai ya keɓe da wannan hukuncin, in ji Shehu Ahmad Tijani. To a lura tun da ya kawo maganar Imamu Maliki bai faɗi ra'ayinsa ba, sai da ya wannan shimfiɗa, sannan ya ce wa yu'ayyidu ma qala Malik. Yana nan a shafi 121 wannan littafin mai albarka na al-irshadatir rabbaniya bil futuhatil ilahiyya, sharhin Hamziya na Abu Abdullahi Busiri na Shehu Ahmad Tijani, sharhin da shi yake yi wa Hamziyar da malaminsa Abu Abdullahi Busiri ya rubuta. Yake cewa wa yu'ayyidu ma qala Malik, abin da ke ƙarfafa abin da Imamu Malik ya faɗa, bi adami tafdili Abi Bakr ala Fatima, cewa sayyidina Abubakar bai ci Fatima ta Zahra falala ba, annahu sallallahu alaihi wa alihi, cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah da iyalansa dakhala alaiha yawman, ya shiga wata rana wajen Fatima ta Zahra, ya'ani ala Fatima, ina nufin wajen Fatima. فوجد الحسن والحسين بين يديها, sai samu Hassan da Husaini a gaba ga Fatima. Wa Aliyan hunaka na'iman nahiya, ga Ali nan a can yana bacci a gefe. Faqala sallallahu alaihi wa alihi, sai man tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa ya ce innaki, lallai ke wa hazain da wa'annan, suwaye wa'annan din? Hassan da Husaini, wa zalika na'im, da wancan ne baccin. Ba mu gushe ba muna magana akan Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa arda. A wannan bayanin da yake yi na ƙarfafa maganar Imamu Maliki, ya ce wa yu'ayyidu ma qala Malik, abin da ke ƙarfafa abin da Imamu Malik ya faɗa, bi adami tafdili Abi Bakr ala Fatima, cewa sayyidina Abubakar bai fi Fatima Zahra falala ba, annahu sallallahu alaihi wa alihi, cewa manzon Allah ne tsira da amincin Allah da iyalansa dakhala alaiha yawman, wata rana ya shiga wajen Fatima, sai ya ce ya'ani ala Fatima, ina nufin wajen Fatima. Fa wajada al-Hasana wal Husayn bayna yadayha, sai samu Hassan da Husayn a gaba gare ta. Wa Aliyan hunaka na'iman nahiya, ga Ali na bacci can a gefe. Fa qala sallallahu alaihi wa alihi, sai ya ce bai kira ga abincin Allah, innaki wa hazain, lallai ke da wa'annan, wa zalika na'im, da wancan mai baccin, ma'i, kuna tare da ni, fi darajatin wahidatin fil janna.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
A daraja ɗaya a aljanna. Yace walam yakun hadha li ahadin, wannan fa ba shi ga wani minan nabiyina wal mursalin, daga annabawa. Wa hadain wa zaka na'im, ke da wayannan da wancan na mai baccin, mai kuna tare da ni fi darajatin wahidatin fil janna, a daraja ɗaya a aljanna. Wannan hadisin manzon Allah ne. To amma me istinbatin Shehu Ahmad Tijani akan wannan hadisin da ya kawo? Sai ce to walam yakun haza, wannan matsayin, wannan mukamin ba zai taba zama bali ahadin, ga wani minan nabiyyin, daga annabawa, Wal mursalin, da manzanni, fadlan an ghairihim, balantana kuma waninsu. Kaga nan Shehu Ahmad Tijani bai tsaya ya dogon magana ba, kawai dai ya ce wa yu'ayyidu ma qala Malik, abinda ke ƙarfafa abinda Maliki ya faɗa bi adami tafdili Abi Bakr ala Fatima, cewa sayyidina Abubakar bai fi Fatima falala ba, amma can wajen da ya kawo hujjar sai bai faɗe shi ba, ko ya faɗe shi ya yake saboda gudun jahilai. Abubuwan da manya-manyan malamai na musulunci na sunna suke ɗauke da shi na aƙidunmu, wallahi saboda yanayi ne da ba za a fahimce su ba kake ganin suna shi. Shi yasa ka ga wanda duk ya kafarta ɗan shi a yana kafarta shi Tijjani, saboda wannan wilayar da suke da ita wa Ahlul Bait. Su a wajen su irin aƙidar da Imam Khomeini ya faɗa aka yi ta kace ku ce, Khomeini ya faɗa a hukumatul islamiyya, inna li a'immatina maqaman inda Allah la yablughuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Sai me wannan ya faɗa? Me yanzu Shehu Tijjani ya faɗa ba wannan bane? Saboda shi ba wilaya, bai san ƙimar manzon Allah ba, bai san darajar manzon Allah ba. Su waliyan Allah waɗanda suka sha suke da kashafi nuraniya suna ganin darajar manzo da girmansa. Wani mawaƙi a Kano wanda ake ce mishi Fadar Bege, ɗaya daga ciki amin dan Nabi rahmati Allah ya mai rahama, ya bayyanar da wilayarsa da ƙaunarsa wa ma'aiki. Zaka ji idan jazaba ta ebe sai ya ce manzon Allah ta kalminka ya fi kowa. Dan manzon Allah ne bai fi kowa ba. Jinin manzon Allah ne da takalmin manzon Allah da tsatson manzon Allah ke gaba. Jazaba ce, saboda manzon ake gani, idafan ake kallo, waye aka jingina al'amarin zuwa gare shi. Mutane ba su san darajar manzon Allah. Shi yasa lokacin da muke ganin muke magana akan iyalan annabi sai wani yana ganin wannan sun cika kambamawa. To gaskiyar lamari Shehu Ahmad Tijani da ya zo kawai abin da ya faɗa kenan, ya ce walam yakun haza, mutum ya samu kanshi a daraja ɗaya, innaki wa hazai wa zalika na'im ma'i fi darajatin wahidatin fil janna. A daraja ɗaya kuna tare da ni a daraja ɗaya a aljanna, sai a nan gurin a ce mana shine daraja ta huɗu, kuma wai ana son yarda. Wallahi ba za mu yarda ba. Allah ba shi ka ce muna zagin sahabbai, in an je lahira a gani da kai waye mai zagin sahabbai, wanda manzon Allah ya tabbatar ya ce suna daraja ɗaya aljanna. Hakim an-Naisaburi a littafin sa Mustadrak al-Sahihain da yazo cikin manaqib na Fatima ta Zahra, wanda na ga shi ma ɗaya daga cikin masoya manzon Allah Bashir Ɗandago, sha'iri na manzo, yake kawo kwatin akan wannan baitin da yana nan a cikin Hakim ya inganta shi. Yake cewa ranar da mala'iku da duk wani halitta za a ce ne ku yi ƙaƙat da kanku, ‘yar annabi za a zo a ɗan wuce ne, mala'iku suna a gaida jikan Aminatu ana mata kirari.
على محمد وآل محمد.
Idan kana son ka ga girma, ka ga mulki, ka yi alfahari da kasantuwanka tare da wa'annan bayan Allah, ka bari ranar alkiyama ta zo. A lokacin za a gane suwaye manya. Wallahi a lokacin za a gane suwaye waye mai uwa a murhu. Wannan Fatima sayyidatu nisa'il alamin, shugaban matan duniya gaba ɗaya, ka ce mijinta shine na sai an wuce mutum uku za a je kan shi.
Ka ce dole sai ɗan shi'a ya yarda da wannan aƙidar sannan za a yarda da shi. Ban yarda ba, sam ban yarda da wannan. Amma imamanmu sun sallama, sun ce haƙƙinsu ne, shi ya haƙura, matuƙar addini zai yi to a haka muke, amma ba mu yarda ba. Shi ne na ɗaya bayan manzon Allah. Bari ka ji abin da su yi ɗan kawo na falalar Imam Hassan a cikin wannan littafin tarihin khulafa na Jalaluddin Suyuti. Wasu kaɗan daga cikin wayoyi za mu ɗan karanta. Shafi na 160 yake cewa akhraja Ibn Sa'ad an Imran bin Sulaiman qala al-Hasan wal Husayn, shi kanshi sunan Hassan da Husayn ya ce ismani min asma'i ahli aljanna, wasu sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen 'yan aljanna. Ma sami'at al-arab bihima, ma sammat al-arab bihima fil jahiliya. Kafin manzon Allah a jahiliya ba Larabawa ba su taɓa kiran wani da wannan sunan. Allah ya hana su iya sa wani wannan sunan. Ka ji zaɓi na farko. Shi kanshi su yake cewa wulid al-Hasan radiyallahu anhu fi nisfi Ramadan sanati salat min al-hijra. An haifi Imam Hassan ne a rabin Ramadan. Yanzu yaushe muke ciki? Rabi, 15 ga watan mai Ramadana. Wannan mutawatir ne shi da sunna, amma sauran kaga sun damu. Duk Najeriya ina za ka samu ana wannan bikin na tuna manzan Allah farin ciki da haihuwa? Su ma sun karanta wannan ko ba su karanta ba? Mutanen da akwai masu yakan ma ka tuna ka tai annabi farin cikin haihuwar shi ma matsala ne, balantana jikan shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yake cewa an haife shi a wannan shekara ta uku daga hijira. To bari ka ji almajiran Imam Hassan. Warawa lahu anin nabi, wayanda suka ruwaito daga wajen Imam Hassan a hadisai, warawat anhu, wasu da yawa sun ruwaito daga shi. Warawat anhu Aisha Ummul mu'minin Aisha da ake cewa khuzu nisfu dinakum min hadhihi al-humaira. To ita ma tana ɗaya daga cikin mai ruwayoyi daga wa Imam Hassan. وروت عنه عائشة رضي الله عنها وخلائق من التابعين, da yawa daga tabi'ai sukan je wajen Imam Hassan, har Ummul mu'minin Aisha, alhali ta girme shi, yana dan a gaban ta ma aka haife shi, ko ba aka ba ne? Shekara 3 bayan hijira, lokacin ita tana nan a matan annabi aka haife shi. Amma ya aka yake da ilimin da za ta buƙata tana matan annabi? Ba ni na faɗa wa ɗan shi'a, waye yake kawo wannan? To ina ruwayoyinsu suke? Mutum dai malamin irin malamin Ummul mumini na Aisha za ta ɗauko hadisi a wajen shi Imam Hassan da shaidarwa Jalaluddin Suyuti. Shi Imam Hassan ina ya samu karatun shi? Yana ƙarami. Wannan gidan ne. Wa allamnahu min ladunna ilma, ilimin su na musamman. Saboda haka su ahlul baitu ba su da ƙarami ko babba. Wa'annan tsarkakan Allah subhanahu wata'ala ya tanadan musu ilimi na musamman, ilimin da ba ya da shamaki. Ga wata ruwaya daga Mufaddil: inna Allaha hajaba ismul Hasan wal Husayn hatta samma bihim an-nabi. Yace Allah subhanahu wata'ala ya kange sunan Hassan da Husaini har sai da annabi ya sanya wa ibnaihi al-Hasan wal Husayn wa'annan ƴaƴayen nasa Hassan da Husaini. Wa akhraj al-Bukhari ana Anas qala, Buhari ya fitar daga Anas yana cewa lam yakun ahadun ashbahu bin nabi sallallahu alaihi wa alihi min al-Hasan bin Ali. Buhari ya fitar da wannan, ba wanda yake Hassan kama da manzon Allah. Amma wannan Hassan din ne Mutane suka yi mishi mubaya'a, suka sallama mai lamarin al'amarin bayan rasuwar manzon Allah abin nan Imam Ali. Mu'awiya ɗan Hindu ya ce bai yadda ba, san ban yadda ba a ce jikan annabi ya zama shine shugaba, ba zai yi ba, ko ka bani ko a yi rigima. Lokacin da Imam ya yunkura, sai Mu'awiya ya sai shugabannin sojojin, ya sai shugabannin ƙabilun, duk waɗanda suke tare da shi sai zama sun bar shi sai kaɗan. Imam ya fahimci cewa yanzu kwamawa da Mu'awiya a daidai lokacin da ya riga ya yaɗa cewa sunan shi katibul wahayi, haka suke ruwaitowa, ba mu sani ba lokaci yana Maka ya dinga rubuta wahayi ko koyaushe ne, ba mu sani. Amma da ya bayar da wannan falala kowa ya sani, sai da aka yi fatawa Makka shi da babansa bayan shekara 20 da musulunci sannan suka musulunta. Annabi ya jira bayan shekara 20 sannan aka fara rubuta wahayi don Mu'awiya rubuta. Su kuɗi. Ibn Abu Rahawayhi, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya fitar a cikin Fathul Bari, malamin Buhari, ya ce duk wata falala ta Mu'awiya ko ɗaya bata inganta ba, babu ruwaya ɗaya tal ta falalar Mu'awiya da ta inganta, duk ƙarya ne jabu. Ibn Rahawayhi malamin Buhari yake faɗin wani, amma yana da kuɗi, ya kuma tsara tsari, yana da mabiya, yanzu hatsin shi ne ke jagoranci. Yawanci inda ake da fetur ake yada aƙidunsa, za ka samu da kisa da mugun kaushi da sauransu ma, da kafarta duk wanda bai yarda da aƙidarsu ba, za ka samu mabiya Mu'awiya. Saboda haka suka ɗaga shi. Sai ga Mu'awiya, kamar yadda Bidaya wan Nihaya ya tabbatar, ka je tarihin da yake magana na sulhun Imam Hassan da Mu'awiya da maganganun da Imam Hassan ya yi, Ibn Kasir ya kawo wannan bayanin, yake cewa bayan Imam ya ga bayan da zai yi, a lokacin Amr bin al-As shine babban wazirin Muawiya mai bashi shawara, kuma suna ce mishi dahiyatul Arab, ƙwararre ne masanin dibarbari da makirce-makirce, saboda haka shi dinga tsara mu. Ya ce abinda za ka yi, ka shelanta cewa za ka yi sulhu da Hassan al-Mustapha, na san su wa'annan ba za su yi sulhu da kai ba, kana ɗan Hindu, sun san asalinka, sun san aƙidarka, ba za su yadda ba. Idan ka dinga yaɗa sulhu, mutane sai su ga kai ne mai neman zaman lafiya. In Imamu Hassan ya yi tawaye, to sai ka sai manya-manyan mutanensa, sai ka ga dandanan an yi mobilizing ɗin mutane, in an kashe shi ba wanda zai kimanta mutuwarsa. Ya ce ai dan tawaye ne, ya yi taurin kai, an nemi sulhu ya ki. Ya dinga yaɗa sulhu, kuma a ƙarƙashin ƙasa yana siyan sojoji. Duk wani kwamanda da Imam Hassan ya naɗa sai a sai shi. A ƙarshe sai Imam Hassan ya bashi mamaki, ya ce sulhu, ya ce mun karɓa. An ce sai da ya kamar zai yi hauka akan wannan, ya ce ya kace ka ce mun ba zai karɓi sulhu ba, gashi na yanzu mun jefa kanmu. Ya ce to ya ka iya? Sai ya ce zan yi sulhu amma da sharaɗi. Mu'awiya ya ce ga takarda nan na sa hannu, na ma yarda da sharuɗanka, ka rubuta. Imam ya faɗi ƙyale 'yan shi'an ahlul bait na Imam Ali, a ƙyale su, kada cutar da su. Kada ya fara yaɗawa a Sham zagi Imam Ali a kawar da wannan. Ya ce yayi bayan ka alal aƙalla a ban lamarin nan ya koma shura tsakanin mutane wanda ahlul sunna suke kawowa. Amma mu a wajen mu ma sharadin shine Imam Ali Hassan, saboda an riga an mai mubaya a wajen. In Imam Hassan baya nan, Imam Hussein duk ya ce yayi. Bayan Imam Hassan ya sallama lamari, wanda sai da wasu masu fushi irin su wanda ya zama shugaban tawabin Suleiman bin Surad al-Khuzai, fusata ya zo yana cewa Imam Hassan, Assalamu alayka ya muzillal mu'minin. Ɗan shi'a ne yake gaya wa Imam Sadiq, kaga jahilci inda yake kenan. Ina maka sallama ya mai ƙasƙantar da mu'minai. Imam Hassan yana da haƙuri, ya ce ba ƙasƙantarwa nake ba, amma daga baya za ka gane ne na yi. Rashin sallama wa marja'iyya, hatta imaman an musu wannan. Sulaiman bin Surad al-Khuzai abin da ya faru, yana da ƙarancin hangen nesa, shi yasa lokacin da abun waƙi al-Karbala ta faru a matakin farko bai fahimci ma ya zo ya zama tare da Imam Hussein ba, sai da aka yi shahada a Karbala sai ya ga kai shi ma in ba mutuwa ya ba to lalle makomar shi ba ta da kyau. Shi ya shugabanci jagorancin tawabi, su zo kawai a yi ƙauna bakin wake a fito da niyyar tunkaran sojojin yanzu dudu su mutu saboda ko za su samu uzuri. Abin da ya faru kenan. Shi ɗin nan wannan shi ne ya faɗa. Imam Hassan bayan ya karɓa ya ja mutanen shi sun bar Kufa sun kama hanya sun tafi. Mu'awiya na zuwa Nakhila bayan gari sai ya tara sojojin shi, a nan ne dogo hudubar da ya bayyanar da ra'ayinsa. Ya ce ayyuhan nas ma qataltukum litasumu wala litazaffu wala litusallu wa innakum lataf'aluna dhalik. Ban yaƙe ku don sallah, azumi, zakka ba don kuna yi. Innama qataltukum li'ata'ammara alaikum wa qad a'tani Allahu dhalik wa antum karihun. Aqidar jabal Banu Umayya suka yada tun tuni tun a lokacin zafi. Kaga mutum ya yi ƙarfi to ya kwaci mulki da ƙarfi sai ce Allah ne ya bani. Ya ce to na yaƙe ku ne don in jagorance ku kuma Allah ya ban wannan alhali kuna ƙi. Ya ce na yi wa Hassan alƙawura amma suna ƙarƙashin digadigai na, lan afi wahidatin minhum, ba zan cika kawai ɗaya daga cikinsu ba. Tun daga lokacin aka fara ɗanɗana kuɗa. Mu'awiya ya yi abin da ya yi, amma yana jin takaicin ya aka yi Imam Hassan har yanzu yana da rai. Dan bayan waƙi'an sai koma Madina ya ci gaba da karantarwa a masallacin Annabi. To ya zama ma yana da rai shi yana ganin barazana ce. Wannan ne yasa akwai wani tsinanne Ash'az bin kai kin abin nan menene shi Ash'az yana da ya Ja'ada, wanda da shi Ash'az ɗin sahabin Imam Ali, saboda kasantuwar shi sahabin Imam Ali har Imam Hassan ya aure shi. Amma Allah subhanahu wataala ya gane cewa ba ta da albarka sai aka maishe ta bakarara ba ta haihu da shi, saboda uban ya koye kansa ya zama tare da Imam Ali ashe ba da gaskiya. So daga baya da al'amari ya juye yanzu Mu'awiya ya zama shi ne. Kafin ka ce kwabo an ja shi sun je sun haɗa kai da Mu'awiya akan cewa to ta hanyarsa ya zo ya ruɗi yarsa, in ta amince bayan an gama da Imamu Hassan to zai aura mata ɗan sheri shine kuma ya rima. Sannan akwai wuri na gugan wuri dinare 10,000 da za a bata. An yi yaudare ta a hankali tun tana ƙi tana fushi da uban, yau da gobe ta maimaitawa, kuma da yake zuciyar ta dama ita kanta ta karkata ɗin zuwa ga wannan abun, sai ta amince. Imam Hassan ya yi azumin da ya saba a ranakun da yake azumin nafila ne ma, aka shayar da shi guban da ya zagon yadda cikin. A lokacin da Imam Hussein ya je yana kuka a wajensa, ya yi wasiyan cewa ya dama mu ɗan shi'a mukan yi wannan sallama ɗin, akan je in akwai kabarin wani waliyi, musamman a ce imaman ahal baiti, in mutum ya rasu a je a ziyarci da gawar wannan bawan Allah ɗin wajen kabarinsa kafin a kai shi inda za a binne shi, saboda neman tabarruki. To Imam Hassan ya nemi a yi haka da shi. Lokacin da Imam Hussein ya yi kuka akan rashi da irin abin da ya faru, Imam Hassan an ce shi ne ya ce la yau maka yau maka ya Aba Abdullah. Ai duk nawa mai sauƙi ne, saboda duk labarin abin da zai faru da har ya zuwa sauran 'ya'yansu an gaya musu. Ya ce ai babu wata rana kamar taka, ni ga shi har yanzu duk da haka a cikin gata na za a binne ni kaifa. Lokacin da Banu Hashim a ƙarƙashin jagorancin Imamu Husaini suka ɗauko gawar Imamu Hassan aka nufi abin nan masallacin manzo inda kakansa yake a ziyarce shi ziyara. Marwan bin Hakam ya garza ya je ya sallama Ummul Mu'minin Aisha, ya ce to fa ga su Imamu Husaini nan za su kai Hassan su binne shi a gida a kusa a wajen kakansa. Idan aka yi haka to ba mai kimanta babanki da abokinsa, kowa ya zo wanda zai damu da shi daga ba annabi sai ɗansa Hassan. Ta ce ya zan yi? Ya ce ga alfadari na. Tun da musulunci ya zo mata aka hana su hawa sai hudaj, ba sa hawa sirdi. Mace ta farko a musulunci da ta hau sirdi, an san sirdi saboda yanayin dai ka san matan wancan lokacin dama ba wando ake sa. Mace ta farko da ta hau sirdi Ummul Mu'minin na Aisha, ta hau alfadari bagal, ta jagoranci ayayin da na Banu Umayyan da suka dinga zagin gawa, suna jifan gawar Imam Hassan da masu da kibau, tana cewa wallahi la yudfan hauna man la uhib, wallahi ba za a binne mu anan wanda ba na so. Wannan dai kam in sha muna faɗa. Ummu Salama matar manzon Allah ce, ƴar Sayyidina Umar ce, ba ta aikata haka nan. Eh, Hafsa kai, Hafsa wa Ummu Hafsa wa Hafsa. Alhali surar da ta zo ta tahrim ta yi magana da su su biyu ne, amma ita tun da aka kwaɓe ta akan haka ba ta taɓa ƙara bayyana akan aikin da za ta saba wa manzon Allah ba, shi wutai har ta koma kabarinta ba za ka taɓa jin an faɗi wani abu tarihi da ya ruwaito mana ba. Amma Ummul Mu'minin Aisha ga abin da cewa jika manzon Allah bayan da can ta jagoranci ayarin da suka yaƙi wa Imam Ali a lokacin akan raƙumi ne wancan, yanzu kuma akan alfadari ne. Wannan ne ya fusata Abdullahi bin Abbas yake cewa tajammalti tabaghalti walau ishti tafayyalti laki thumnu laki tis'u min as-sumni wa bil kulli tasarrafti. Abdullahi dan Abbas sahabi ne kamar yadda Ummul Mu'minin take sahabiya, yake cewa tajammalti kin hau jamal raqumi kin yaƙi Imam Ali, tabaghalti yau kin hau alfadari kin yaƙi gawar Imam Hassan, walau ishti ta yi da kin yi tsawon rai tafayyalti wata ran fili zaki hau giwa. Yace laki tis'u, kina da kaso ɗaya ne na gadon manzon Allah bisa tara. In an kasa gadon manzon Allah gida tara, saboda manzon Allah yana da 'ya'ya, sumuni kuma ake ba matan mutum. Yace laki tis'u min as-sumni, ba wai a gaba ɗayan gadon ba fa, sumuni bayan an kasa gadon annabi kashi takwas za a fitar da kashi ɗaya, to kashi ɗayan shi za a raba wa mata tara, to kashi ɗayan ne naki. Yace laki tis'u min as-sumni, kina da kaso 1 bisa 9 daga kaso 1 bisa 8 na haƙƙin mata da miji ya mutu ya bar su, ku an bar ku ku tara ne, kuma tumuni kuke gada mata inda mutum na da ɗago. Yace laki tis'u min as-sumni wa bil kulli tasarrufi, amma kin tasarrufi da duka. An ce ɗaki annabi gidan shi mansion ɗin babba, ya ake mace ta gaji ɗaki? A nan ne yan shi'a suke magana, suke cewa abin mamaki a ce ya ba ta da gado amma mata na da shi. A wani addinin, a na musulunci ko wani jabu ne ƙwarai sha suka kawo ba mu sani ba. Yaushe zai zama yar mutum ba ta da gadon shi amma matar shi na da shi? Ya aka yi ne Ɗan Fatima baya da haƙƙin ya zo kusa da gawan kakansa. Ba za a binne mun wanda ba na so ba a nan. Amma Fatima ta Zahra aka ce mata la nur ma tarakna fa huwa sadaqa. Ya ba ta da gado, amma mata ta gaji ɗaki. Wannan abin mamaki ne. Gaskiyar lamari mutane su bincike, kada su zauna su yi addini da ka. Yau duniyar nan ilimi yana bazuwa a ko'ina, hanyoyin sauƙaƙa bincike da littattafai, sai ka ga a wayarka kana da littafi. Yanzu a wayata ina da littafi sama da 30,000. Shi yasa kuke gani yanzu nake sauƙin ɗauko littattafai a waya, wai karama ma nake da ita ba babba. So za ka samu hanyoyin binciken ilimi, za ka iya sani, za ka san me ya faru ne, ya aka yi haka, ya aka yi duniya ta zama haka, ya aka yi musulmi suka koma baya haka. A akwai abin da aka bari, an bar gini tun rani. Ta wannan zan so in rufe maganan mu. Akwai abin da zan yi magana a ƙarshe, yan minti 5 da suka rage mana na lokaci. Za ku ga jarida mai suna Ahlul Bait, in tana kusa a bani kwafi ɗaya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan jaridar Ahlul Bait ga unwaninta babba, sunanta Ahlul Bait. Duk da fira ana aka yi da ni ba, ina garin nan ne. Mu'assasar Rasul Azam ne suke fatan ta fitar da ita, wanda hadafin samar da ita kanta wannan jarida ɗin, kamar yadda kuka gani an yi maganarsa a farko, makasudin samar da wannan jarida ɗin, ƙoƙarin na farko, yaya za a yi irin wannan karantarwar mai tsafta ta musulunci na asali, madarar musuluncin da ba a gurɓata shi ba da jabin koyarwa wanda yake iya haifar da kiyayya da gaba da musifu a cikin al'umma da koma baya, ya za mu kawo shi ya zama al'umma sun amfani. Wato koyarwar da ya tattaro ya gangaro daga iyalan manzon Allah, sannan samar da abubuwa na haɗin kan ƙasa da ya za a yi ɗaga mustawan tunanin shi kan shi ɗan Najeriya wajen ya gane cewa wannan ƙasar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa tana da albarkatun da a addininsa babu wani addini da yake karo da bunƙasa ta. Bilhassali ma dukkan addinan da muke, musamman manyan addinan da aka fi a nan ƙasar shine musulunci da kiristanci, suna kira ne zuwa ga kishin ƙasa, suna kira ne da zamantakewa na soyayya da ƙauna. To irin wayannan abubuwan yana ɗaya daga cikin makasudi. Mu kuma mabiya matsalin Ahlul Baiti mu jawo hankalin ƴan uwanmu kan koyarwa wasu fatawoyi ne, wasu abubuwa waɗanda za su ƙara haskaka mana hakikanin mazhabinmu, mu fahimce shi da kyau. To wannan ɗin yana ɗaya daga cikin dalilai. So yanzu wannan bugu ne na gwaji, saboda mun riga mun kai abubuwan wajen da ake yi wa jaridu rijista, mu muka ba da sunaye ake bayarwa, kuma Allah ya taimake mu wannan sunan ya dace da ba wata jarida a ƙasar da ke da wannan sunan, saboda dama sharaɗin kafin su muku rijista ba za ka ɗauki kwafin sunan wani ba, kuma ya dace da buƙatunmu. Dama sunaye ne muka zaɓa waɗanda suke bayyanar da identity ɗin a kan saƙonmu. Ba jarida ce irin wata da aka yi ta wani ƙungiya daban ba. Muna ƙoƙari da wannan ya zama na gundarin koyarwa ta matsalin Ahlul Baiti da duk wani wanda yake da amfani. Kuma akwai abubuwa da dama waɗanda suka shafi rayuwa, zamantakewa na iyali ne, bahasi daban-daban wanda dai zai zama mai karatun Hausa wanda zai amfana zai ga cewa wata ƴar ƙaramar makaranta ce insha Allah, wanda muke sa ran la'alla ta dinga fitowa mako biyu har ya zuwa yanayin da aka samu ta yi ƙarfin da la'alla ta fito ko mako-mako, da yake yawancin mutanen arewa suna da sakaci a karatun jaridunmu na Hausa. Shi yasa za ga hatta manyan jaridu irin su Aminiya, irin su Menene Leadership da sauransu na Hausa, duk dai mako mako suke fitowa. To mu la'alla mun samu yadda nake so ya zama ta fara a mako biyu. So muna buƙatan addu'o'inku da shawarwari. La'alla abinda aka kawo mana na nan kwafi, waɗanda kawai suke nan a yau su kaɗai ne za su samu kwafinsu a nan. Kada wani ya zo ya ce ai wane bai samu ba, matata, amma kuma manya su yara su yi haƙuri sa karanta na iyayensu, saboda hadafin shi ne za mu isar da saƙo wa duka al'ummu. Muna son abin ya yaɗu, so muna fata Halifa zai raba wa sauran 'yan uwa. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk. Na'am. Wannan karan kyauta ne, amma ba wai ta dinga zuwa kyauta ba, ya kamata a sani, saboda ana buƙatar nan gaba dole kuɗinta ne zai juya ta. Kuma kun san dai asusun mu ba irin asusun manya ba ne. Idan masu kuɗi ma ya zama na ba sa iya yin jarida kyauta, balantana mu raunana. To muna fata yanzu a sani wannan kaɗai ne kyauta, kuma ya zama mun zaburar su kansu 'yan uwa lokacin da zama na a siye har ma ka sai wasu masu hali, zai zama kamar hanya ce ta isar da sako. Insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.